Da ake na da za ga an tara mutane, amma sai a zo ana ta duddubawa. Shi yasa kafin ma muka zo muka tabbata akwai kayan a ƙasa.
Kamar zuwa yaushe ake tsammanin za a kammala wannan aiki?
Aiki standard irin wannan ana yin ta a wata 3, amma mu muna tunanin ma in akwai inda za mu iya mu ma yi shi ma ya fi ma wata 3 ma za mu yi. Amma ka san shi aikin da yake gashi za mu shiga lokacin ruwa, akwai factors, abubuwan da suke kawowa matsala, sai ka ga an yi wannan.
A kwanakin baya can a asibitin Malam Aminu Kano an samu mace-mace saboda matsalar wuta, kuma a lokacin rahotanni sun ce kun zo za ku samar da wuta da hasken rana. Yanzu an ɗabi watanni da wannan fara wannan aiki, a wani hali yake ciki?
Yanzu ma daga nan ma can za mu tafi. In ka je yanzu ka duba, za ka ga gaba ɗaya farantin hasken ranar nan duka an sa shi a ƙasa, an riga an gama shi kaf, an yi duk abin da installation da za a yi na shi transmission na wutan nan zuwa shi asibitin. Abu ɗaya ne babu, shine shi batirin nan da za a zo a sa inverter ɗin. An abin da ya faru a Najeriya ba ma yin ta, dole sai an kawo shi daga waje. To shi yanzu yana hanya yana zuwa, ana kawo shi, mu muna tunanin a wata ɗaya ma yanzu an za a gama shi.
Tsarin ku shine da gwamnatin tarayya ta baku umarni, shugaban ƙasa, shine asibitoci da makarantu duka na tarayya ku samu musu da wannan tsari na wutar sola. Wani hali ake ciki kawo yanzu? Makarantu ne kuka yi wa da asibitoci nawa?
Ba kawai makarantu bane ba da asibiti, wajaje masu amfani shugaban ƙasa ya ce a sa. So da yake har abin kuɗi ne, a kowane megawatt da yake akwai battery, full battery, muna tunanin wajen biliyan 2. Kaga kenan in kai calculating yana zai kai trillions ma kafin mu kai yadda za mu kai ko ina. Shi yasa sai muka raba, ba jihar a Najeriya da yanzu ba mu yi riga mun yi awarding, mun ba da takarda aikin na yin wannan abin. Mun yi selecting kuma makarantu da suke da mutane masu yawa, makarantun da suke biyan kuɗi a wajen wannan generator da waye waye, da su aka fara da su. Mun fara da phase 1, akwai phase 2, amma dai yana son gaya ma dai mun bayar ya fi yanzu 120 a ward 120 in ka duba.
Dr. Mustapha Abdullahi, shugaban hukumar makamashi ta Najeriya. To yanzu ƙarfe 3 da minti 16 a Najeriya da Nijar, kuna tare da Zulaiha Abubakar daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za ku je da ake fuskantar yanayin tsananin zafi a jamhuriyar Nijar, yanzu kuwa za mu je Kamaru. Papa Roma Leo ya yi kira ga matasa a Kamaru su guji tashe-tashen hankula, maimakon haka su mayar da hankulansu wajen koyon sana'o'in dogaro da kai domin taimakawa yankunansu. Yayin taron addu'o'i wanda dubban mutane suka halarta a birnin Duwala, Papa Roma ya mai da hankali a al'amuran addini fiye da sukar siyasa. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A jawabin nasa gaban dandazon masu bi, Papa Roma Leo ya nuna cewa akwai akasi a rayuwar 'yan Kamaru, waɗanda ya ce an albarkace su da ɗimbin albarkatun ƙasa, amma kuma sun nutse cikin talauci na zahiri da na ruhi. Ya yi kira ga matasan da su kauce duk wani nau'i na cin zarafi ko tashin hankali da ke yaudarar su ta hanyar nuna cewa za su samu jin daɗi cikin sauƙi, amma kuma yana tsaurara zuciya tare da sa ta zama maras tausayi. Ya ƙara da cewa kada su bari sha'awa ta kwashe su su ɓata kuzarinsu wajen aikata wasu abubuwa marasa amfani, a maimakon mayar da hankali wajen yawa al'umma hidima. Gabanin babban taron na yau Juma'a dai, mutane da yawa ne suka kwana a waje a harabar filin wasa na Japoma don halartar gangamin na Paparoma. Wasu da suka halarci taron sun shaidawa BBC cewa sun ji daɗin da suka ga Paparoman, kana suka saurari jawabinsa, inda ya nanata kiraye-kirayen samun zaman lafiya a ƙasar da ke fama da rikici. Papa Roma Leo ya kuma ziyarci wani asibitin Katolika da ke birnin Duwala kafin ya koma Yawunde domin ganawa da ɗalibai da malaman wata jami'ar Katolika. A jiya Alhamis ya yi wa'azin sukar waɗanda ya kira miyagun shugabanni da 'yan ina da yaƙi a lokacin da ya ziyarci birnin Bamenda a yankin arewa maso yammacin ƙasar na masu amfani da turancin Ingilishi, inda rikici ya ɓarke kusan shekaru 10 da suka wuce. Ya dai hori mutanen ƙasar da su rungumi zaman lafiya kana su guji yaƙi.
To gaishe da Haruna Shehu Tangaza. Kuma daga ziyarar Papa Roma Leo a Kamaru za mu je jamhuriyar Nijar, inda ake ƙara fuskantar tsananin yanayin zafin rana a wannan lokaci na rana, wato na rani. Likitoci dai sun yi kira ga mutane, musamman tsoffi da ƙananan yara, da su guji fita cikin rana. A tattaunawarsu da Cima'ila Isufu, Dr. Wagur Inusa, malami a makarantar horas da malaman jinya a Yamai, ya ƙarin bayani game da matakan da ya kamata a ɗauka domin gujewa kamuwa da cutuka, inda ya fara da bayar da shawara.
Abin jan hankali cikin wannan zahin shine ana so mutum ya riƙa shan ruwa da yawa, kuma mutum ya daina huta a cikin rana Sai dai in wutar ta kama dole sai mutum ya huta. Kuma wurin sa tufa, mutum ya daina sa tufa wanda yake baƙi ko wani bula, mutum ya daina sa su. Mutum ya riƙa sa kaya farare wanda nau'in su ba mai duhu ba, kuma kayan su zan ba masu nauyi ba. Kuma aiki wannan masu aiki cikin rana su riƙa gyara lokatukansu. Idan aka aiki da safe rana ta yi wannan, a tsaida a je pause, sai idan rana ta yi sanyi kuma sannan sai a dawo.
Wane rukuni na al'umma ne zafi ya yi ma illa ya yi damun su a wannan lokacin?
Sai kuma mutanen da zafi ya fi sha kai shine tsofi masu shekaru da dama fiye da shekara 60 haka, da ƙananan yara. Yana da kyau duk inda ke yake da lattijo ko ƙananan yara a kula da su, a bar lattija suna wuta a rana da ƙananan yara. Banda su kuma da ma'aikata wanda suke aiki a rana, ko kuma wanda suke ba su da wurin shiga na ƙwarai, wanda wurin shiga a wani bukka suke ko a wani runha wadda ba zai tare musu rana ba.
To, Doktor, waɗanne cututtuka ne zahin yake haddasawa ko kuma suke tashi ta dalilin tsananin zafi?
Cututtuka wanda zahi yake iya haddasa bisa kan lahiyar jikin ɗan adam sun rabu kala biyu. Akwai cututtukan da yawan zahi yake kawo su, cikinsu akwai abin da ake cema ragewa ruwan jiki idan zafi ya yawa. Akwai abin da ake cema coup de chaleur, shine zafi ya yawa ya buge mutum har ya kai ga kashe ga suma, amma wani lokaci yana iya rasa ransa. Banda waɗannan abubuwan da zafi yake sawa.